Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan na Riyan, mallakar Mrs. J. Ko dai kar ku manta, ku ci gaba da bayyana mana saƙonnin ra'ayoyinku, liking, sharing izuwa group group ɗinku na WhatsApp. Haka zalika, idan wannan shine karanki na farko ko karanka na farko izuwa shafin namu, ka yi mana subscribe, sai ka danna alamar ƙararrawar sadarwa. Ta hakan ne kaɗai za ka samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bismillahirrahmanirrahim. Riyan, babi na 6. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a bayan mun tsaya ne inda muka ce muku Ummi ce ta ɗauki hannunsa ta haɗa da na Riyan, wani irin shock suka ji baki ɗayansu, suka ɗago suna kallon juna. Aiko mai kyamara ya shiga ɗaukarsu, saboda idan ka gansu sai ka ɗauka kallon kamar na soyayya suke wa junansu. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora da izinin Allah. Zainab kuwa lokacin Raihan ya shigo shi ma da zugar abokansa, kana kuma da na Naufal. Sai lokacin abokan Naufal suka san mata ta biyu ce ya aura. Dubansa ya kai ga hannunta da ya sha jan lalle da baki, da sauri ta kai dubanta kan fuskarsa, saboda matse mata hannun nata da ya yi saboda mugunta. Kwace hannunta ta za ta tashi, rigar tata ta haɗe ta haɗe da sulɓin tiles, ta zame za ta faɗi. Hakan ya daidai da tashin Naufal, babu tsammani ta faɗa jikinsa. Nan da nan guri ya kaure da tafi da suwa, mai kyamara ko da abokan Naufal suka shiga kashe musu hotuna. Ta fara ɗaukar su, lokacin kuma Naufal ya ɗago Riyan daga jikinsa. Sai ya kafe ta da sexy eyes ɗinsa. Wani irin mugun kallo yake watsa mata mai cike da tsana, amma a zahiri sai ka ɗauka kallon love ne. Janye jikinta ta yi, kana ta wuce bedroom ɗin Ummi saboda mugun zugin da hannunta ke yi mata. Kana kuma har ya kumbura. Raihan da Zainab sun yi hotuna, kana ya wuce gidansu tare da su Naufal. Ko da suka isa, har abokansa sun watsa hotunan su Naufal da Riyan a duniya. Aiko jama'a sai magana suke yi. Ina Dr. Naufal ya samu Balarabiya kyakkyawa. Haka zalika kuma kowa na faɗar albarkacin bakinsa. Sosai Naufal ya kula da abokansa saboda ya san yau akwai rigima shi da gimbiyarsa. Haka kuwa aka yi saboda ta ga hotunan ita da su Mirat. Su Mirat sai zuga ta suke yi, amma a baɗini Mirat wani irin daɗi take ji. Ita da mace ce, idan an ce ta zaɓi ɗaya a cikin su, to Riyan za ta ɗauka. Naufal ya sha fama kafin Umaima ta yadda aka yi musu hotuna. Saboda iskanci, a cikin abokansa babu wanda ya ɗora hotunan nata a social media. Sai mutum ɗaya da ya haɗa na Umaima da Riyan ne posting ɗinsu. Nan da nan jama'a suka kuma yin ca, wai Umaima kama take yi da kajin Turawa. Wani cewa da shi ne ya auri Riyan, ko duniya za a bashi ba zai ƙara aure har ya auri Umaima ba. Wai Umaima kama take yi da shanun Turawa. Sai dariya jama'a suke yi, wai me ya gani a jikin Umaima, wai saurin tsufa za ta yi. Kuka ne kawai Naufal bai yi ba saboda baƙin ciki. Mirar ce ta ga hotunan kuwa, nan ta nuna ma Umaima abin da mutumin ya ce, ai kuwa sai kuka take yi suna lallashinta ita da Rashida. Ƙarfe 9 suka yi shirin zuwa wurin dinner, inda amare suka sha wankan wani arnan leshi pink colour. Ɗinkin fitet ɗin doguwar riga ce, an yi musu wata jela sai ja da ƙasa take yi. Haka zalika an musu ɗaurin kallabi fari mai ratsin pink. Sun sha kwalliya sosai, abin ba a magana. Riyan kuwa sakkar gwal ɗin da Umma ta siya mata ita ta saka. Haka suka shiga mota zuwa Shukura Hotel saboda a can za a yi shagalin. Umaima kuwa black ɗin leshi ta saka, ita ma doguwar riga da red ɗin kallabi, babu laifi ta yi kyau sosai. Naufal kuwa wani brown ɗin yadi ya saka, ɗinkin babbar riga ce. Naufal kuwa wani irin brown ɗin yadi ya saka, ɗinkin babbar riga, sai hula milk colour. Takalminsa ma kalar haka sau ciki. Sai agogon azurfa da ya ɗaura a tsintsiyar hannunsa. Wow, masha Allahu. Ba ku ga yadda Naufal ya kyau ba kuwa. Saboda Daddy ya mai kashedi, idan har ya shiga wurin da Umaima ba tare da Riyan ba sai ya ɓata mai rai. Dole ya tsaya suka jera tare suka shiga cikin hall ɗin. Nan wuri ya kaure da sowa. Mai DJ da MC suka fara aikinsu. Haka kyamaraman shi ma ba a bar shi a baya ba, nan ya shiga kashe musu zafafan hotuna. Raihan ne ya ba ma MC sunan Naufal da Riyan, aiko MC ya shiga rera musu waƙa kafin Ali Jita ya shigo. Nan wuri ya kuma cakuɗewa da tafi. Umar ne ya yi ma MC magana ya sa sunan Umaima ita ce matar ta biyu. Nan aka kira Naufal da Umaima, Jita ya fara musu waƙa, sai liƙin kuɗi ake musu kafin suka koma mazauninsu. Sannan aka kira Raihan da Zainab.
Nan jama'a suka fara tafi saboda momin Raihan da 'yan uwanta da yaya Haidar ɗin. Ruwan dala suka shiga yi musu, Jita ko ya dage sai zuba waƙa yake. Uwar amarya aka kira nan Hajiya Ummi ta fito ita da manyan ƙawayenta, ita ma dala suka linka liƙawa ita da ƙawayen nata. Daga nan su ma suka koma mazauninsu. An ci an sha kana MC ya kira Muhammad Naufal da Aminatu Riyan don su fito fili. MC ne ya ce ango ya riƙo hannunta su zo tsakiyar fili. Haka da ya riƙo ta suka fito nan ɗin, sai da suka kawo daidai tsakiyar wurin wani yaron MC ya saki wata igiya, sai ga wasu furanni masu kyau suna zubo wa Riyam ɗin. Ga fitila ta ko'ina kala daban-daban sai haska su take. Aiko nan da nan aka ɗauki tafi da fito saboda abin ya ja hankalin mutane sosai, ya burge jama'a. Umaima kuwa ta cika taifam. Nan DJ ya tashi kiɗa mai daɗi. Aka sakar musu waƙar Ed Sheeran. Naufal ne ya saka hannunsa ya zagaye ƙogoriyan suna juyi. Sai tafi ake musu, musamman ma inda Ed Sheeran ɗin ke cewa, "Darling, this kiss me." Slow ya haɗe goshinsu wuri ɗaya kamar zai yi kissing ɗinta. Wasu furanni ne masu haske suka shiga zubowa, kana MC ya ce a tafa musu. A nan ne kuma Ali Jita ya kuma fara wata waƙar. Yana kiran dangin amarya da na ango, nan ma Hajiya Ummi ta zo da ƙawayenta. Wannan karan haddasa Raihan da Zainab da ‘'yan uwansa da su Yaya Haidar da abokansa. Nan suka shiga yi musu liƙi, sai dala kake gani tana tashi sama. Ranar naira da dala sun yi kuka a wurin nan. Umaima kuwa saboda baƙin ciki barin wurin tai, amma Mirar ta ƙi tafiya. Sai da MC da Jita suka gaji kana kowa ya koma wurin zamansa saboda sun ga alama idan za su kwana a nan wurin to haka za a yi ta zubar da dukiya. Tun a wurin shagalin bikin bidiyon bikin ya fara yawo a duniya, ko ina sai haska shi ake yi da hotuna da bidiyo na yawo. Sai ƙarfe 1 daidai aka tashi daga wurin. Washe gari da safe aka ci gaba da sabon shagali, ƙarfe 4 na yamma aka shirya walima ta gani ta faɗa. Jama'a sun ci sun sha sun yi ƙat. Amare kuwa dogayen riguna ne na atamfa a jikinsu sai alkyabba da aka ɗora musu a kai. Bayan an gama walima ƙawayen Ummi suka shiga rabawa jama'a manya-manyan jakunkuna masu ɗauke da hoton amare da angwaye. Hatta kayan kicin sai da aka raba da zannuwan gado, abin da ba a magana. Duk wanda ke gurin sai da ya samu kayan, a haka taro ya watse aka fara shirin kai amare. Saboda magariba ta yi, ana gama sallar isha aka tura motoci domin ɗaukar Umaima. Dadi da Ummi sun musu nasiha sosai mai ratsa jiki, kana suna kuka aka fito da su. Saboda har Raihan ya aiko da motar ɗaukar amarya ta kai 30. Zainab ɗin aka fara kaiwa kana aka wuce da Riyan. Daga ita sai wata ƙawarta Maimuna da suke Islamiyya ɗaya saboda Dadi ya saka ta a Islamiyya a kwana biyu nan da zuwanta. Har 11n dare ta babu Naufal babu alamunsa. Dole wani abokin Naufal ɗin ne ya mai da Maimuna gida. Saboda Naufal ya jima da shigowa yana wurin gimbiyar tasa. Riyan bata damu ba saboda haka wanka ta saka kayan baccin da ta yi addu'a kana ta kwanta. Ɓangaren Naufal kuwa bayan sun yi sallah ya yi addu'o'i kamar yadda addini ya tanadar, ya buɗe musu naman kaza da madara. Babu kunya Umaima ta zauna ta buɗe baki sai da ta ci ta ƙoshi ta yi ƙat. Sai lokacin shi kanshi Naufal ɗin ya tuno da Riyan. Ganin Umaima ta shiga wanka ya ɗauki leda guda ɗaya ya shiga fat ɗin Riyan ɗin. Sai mai haura ya shiga ɗakin nata. Bayan ya kunna hasken ɗakin kwance hango ta ta baje a kan bed sai bacci take yi ta saka yatsanta a cikin baki. Gashin kanta duk ya baje a kan filo. Rigar baccin da ta saka ta yaye ta koma saman cikinta, daga ita sai fan cinyoyinta duk a waje. Gabansa ne ya buga sai da ya ƙare mata kallo kana ya ja tsaki ya ajiye ledar ya fita. Har ya koma Umaima bata fito ba. Ɗakinsa ya shiga shi ma ya wanka da brush ya fito ya shirya cikin jallabiya ya feshe jikinsa da turarruka masu ƙamshi. Kana ya koma ɗakin nata. Zaune da Umaiman daga ita sai wata doguwar rigar bacci ko fant babu. Ƙirjinta duk a waje yake saboda gaban rigar a buɗe yake. Haka zalika sai zuba ƙamshi take yi. Hannunsa ya buɗe mata alamar ta zo, aikuwa zuwa ta ya rungume ta. Nan ya haɗe bakinsa yana mata wani irin kiss. Mayar mai ta shiga yi cikin zafin nama, mamaki abin ya bashi amma sai ya basar ya ja ta kan gado ya kashe hasken ɗakin. Nan wasan ya canza salo. Hannunsa ya sa yana matsa na shanunta, aiko da sauri ya janye hannun nasa. Saboda yanda ya ji nonuwar kamar na wata tsohuwa, gabaki ɗaya nonon nata ya faɗi. Sai tilin ƙirjin nata kawai saboda tana da garin jiki. Ashe dama tilin baraziya ne ita ce ta sa ta yi sama da su, ba haka nan suke ba. Kashe hasken ɗakin ya kuma yi, saboda haushi ga baki ɗaya wasan sai ya fita a ransa. Mamaki ne cika Naufal jin Umaima na goga diks ɗinsa a ƙofar gabanta. Bai yi aune ba, sai ji yayi a barsa ta shige silif.
Ai kasa yin komai yayi, da kanta ta haye samansa sannan ta fara aiki. A lokacin ne Naufal ya ji wani daɗi na ratsa jikinsa, juya ta yi shi ma ya fara aiki sai ihu suke yi. Ba su sarara ma juna ba sai asuba. Haka yayi wanka jikinsa duk a mace. Tabbas Umaima ba budurwa ba ce saboda shi daktan mata ne. Ya san yadda budurwa take amma ita ga baki ɗaya a buɗe take. A iya zaman da ya yi da Inisa a ƙasar waje bai taɓa kusantar ta ba, hasali ma bai taɓa sex ba. Iyakacinsa da Inisa ya mata romansin ya samu natsuwa. Saboda shi mutum ne mai yawan sha'awa. Kenan Umaima wani ta bama kanta a waje shi yasa ko kaɗan bata ji tsoronsa ba, kana kuma bata guje shi ba. Shi dai ya san an ce abin nan mata tsoronsa suke ji, ita kenan nemansa take da kanta. Wani abu ne ya tokare mai a zuciyarsa, haka yayi wanka ya tafi masallaci. Dan haushi ko tashin ta sallah bai yi ba. Riyan kuwa kiran sallah farko tashi ta yi wanka da ɗaura alwala ta fara nafila kafin a tada sallah. Ko da ya shiga kafin ya wuce masallaci sallah ya ganta tana yi kana ya wuce. To fa masu sauraro, ko ya za ta kaya tsakanin Naufal da Umaima? Shin zai waiwayo Riyan? Wannan kalar zama za su yi? Ya za ta kaya tsakanin Mirash da Umaima? To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ku dai kawai ku ci gaba da bayyana mana saƙonnin ra'ayoyinku a comment section. Haka zalika idan wannan shine karanki na farko ko karanka na farko zuwa shafin namu, kai mana subscribe sai ka danna alamar ƙararrawa. Hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa.